Aminu J Town ya faɗa cakwakiya da tarkon 'yan TikTok. Nana Firdausi ita ce mai capacity kaf Kannywood, cewar jaruma Uwan. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town, ya faɗa cakwakiyar 'yan TikTok da kuma 'yan Kannywood gaba ɗaya. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne ke trending, na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town, inda ya kai ziyara wajen IV Exclusive, inda fa bayan ya kai ziyara ne wannan talk show ɗin da IV yake gudanarwa fa shine aka masa tambaya akan cewar menene dalilin da yasa ya daina waƙa yanzu, inda a take Aminu J Town ya ce fa ai waƙa fasikanci ce. To akan wannan kalma da ya faɗa ne fa mutane da yawa suka fito suke ta magana akan cewar fa Aminu J Town ba shi da ilimin addini. Kuma a hirar dai da aka gudanar a jiyan dai, Aminu J Town ya bayyana cewar yana da Ƙur'ani izu 60 a kansa. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Lokacin da ka zo ka ce ka bar waƙa, sai kai jama'u ka ce duk waƙa haram ce. Ba wai taka kai da kake ta wannan zage-zagen ba. Me yasa?
Eh, saboda kawai na fahimci haramun ne. A Qur'ani ma na karanta an ce wala taqrabu zina, ka daina waƙa.
Malam Aminu, me ya kawo maganar zina a cikin waƙa kuma?
Okay, ah, kana ji ayar me take nufi?
Me dangantakan wala taqrabu zina da kuma maganar waƙa?
Okay, ah, yanzu na gane ayar ba akan zina take magana ba, amma akwai wata aya da na riƙe na kafa hujja da ita na daina waƙa, saboda wallahi waƙa haramun ne. Ko da waƙa halak ce, ni dai layin da na kama a fannin waƙa wallahi haramun ne. Saboda ni nake waƙa in haɗa yan daba da yan daba faɗa. Idan ka je Bauchi, nan jihar Bauchi, in ka tambaya waye mawaƙin Kwarawa, to ina ciki. Idan ban zo na biyu ba, za a ce ni na uku ba ne amma Najeriya. So ni gaskiya a guna waƙa haramun ce, shi yasa na daina. Kuma wannan ayar da na ja, wala ta qarabu, ni ina ba ayar waƙa bace ko? Akwai wanda da ka gan shi ka san iyayen ne musulmai ba shi ba. Dan ka fito a gidan mutunci, a Annabi Ludu akwai dan shi da aka ce har ya gama wa'azi bai karɓa, bai bi shi ba. Haka ne? Akwai wani annabin da aka ce ya tafi da kwale-kwale, Annabi Suleiman ne ko? Akwai wa'anda ba su shiga kwale-kwalen ba, haka ya tafi yana kallo ruwa ya nutse da su.
Annabi Nuhu.
To ba lalle dan ka fito gidan mutunci kai ka zama dan mutunci ba. Mu yanzu duk ba daga gidan mutunci muka fito ba. Iyayenmu masu mutunci ne, masu karamci. Amma mu muka zaɓi rayuwar da muke kuma muke yi. So ba lalle ba ne dan na fito gidan mutunci na zama dan mutunci.
Malam Aminu ya ce ya haddace izu 60, amma nan ya kawo wata aya wala taqrabu zina kuma sai dangana ta da waƙa.
Ba wanda baya kuskure ayi, kuma na janye kalamai na. Na janye.
Ka janye kalaman.
Kuskure ne wajen jan hadisin, ba ma aya bace, hadisi.
Ikon Allah.
Wala taqrabu zina ai hadisi ne.
Okay, ba cikin Alƙur'ani take ba?
Hadisi ce.
Wala taqrabu zina?
Hadisi kai.
To, ga ka ga masu
ƙarya kake. Dan duk inda ka janyo min zan karasa.
Sai ka cire wala taqrabu zina daga cikin Alƙur'ani, sai ka mai da shi hadisi.
Okay, aya ce? A to ai ba wanda baya kuskure, nobody is above mistake ai. So wannan kuskure ne, na ɗauki aya na kai hadisi kuma na janye kalamai na. Ni fa barin gaya maka, ina baƙin ciki in ga an yi wata ɗaya a TikTok kamar mutum 50 ba su kafe ni sun zage ni ba.
Aminu, zagi baya damun ka?
Bai damuna ko kaɗan, saboda ni ɗan adam ne mai laifi. In ba a mun zagin nan, in na je lahira ba lalle in sha ba. Inda waƙa halacce ni tawa haramun ce. Saboda duk wata waƙar rashin mutunci da ka sani a ƙasar nan ni ne, tun daga kan waƙar bura uba sai na ci uwarki suwiti, duk wata waƙa ta rashin mutunci ni ita na je na koya. Dan ni duk wanda ya san ni in ka mun zan ci uwarka. Wannan tsari na ne, haka nake.
Zaka ci uwa ta kuma zaka ci
A ko kai na ci uwarka, ai ba wani abu ba ne ko?
IB Exclusive Media Concept.
Mafi yawanci mutane wanda ba su fahimce ka ba ko kuma waɗanda suke nesa da kai suna ɗaukan Aminu J Town wani mutum ne mafaɗaci, masifaffe, wanda bai da kunya. Ya abin yake? A harkoki na waƙa da kai, akwai wani abu wanda ka achieving a rayuwanka? Me ya baka sha'awa ka ajiye karatu ka ɗau waƙa? Ana zarge-zargen ka da neman haɗa husuma tsakanin musulmai da Kirista. Amma da mu so mu ji yaushe Aminu ya fara waƙa, kuma yaushe Aminu ya bar waƙa, kuma yaushe Aminu ya shiga drama ko kuma faɗa da mawaƙa. To yanzu a ita wannan kafa ta TikTok da sauran manhaja na kafafe na sada zumunta, akwai wani abu da aka iya bugun ƙirji kai alfahari da shi, tunda ka ce a waƙa babu? Kai ko da waƙa halak ne, kai layin da ka ɗauka haramun ne.
Haramun ne.
Me yasa kama mawaƙa jama'u gaba ɗaya ka ce haram ne? Ya yanayin mu'amalarka da shugabanni, 'yan siyasa, Da sauransu. Me ya ja hankalin Kamal Aminu ka faɗa cikin ita wannan harka ta social media? To wasu sun san ka abin da ya shafi fannin taimako waɗanda ba su da lafiya, ko abin da ya danganci masallaci ko makarantu ko makamantan wannan abubuwan. Me ya ja hankalin ka kuma ka shigo ta wannan hanyoyin? To Aminu, ya kake karewa da 'yan comment section?
Tsinannu kenan. Shi dan comment section, in kana neman tsinanne ka samu dan shi fa. Dan comment section bai gama kallon bidiyo.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine jaruma Owan ta ce Nana Firdausi kaf Kannywood ita ce mai capacity a wannan season ɗin, ko kuma dai in ce a wannan shekara. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta inda 'yan ne ke trending na wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato jaruma Owan. To fa ta fito sun je sun haɗu a Sokoto tare da Nana Firdausi, inda fa da suka haɗu ne dai jaruma take bayyana cewar fa yanzu ai kaf Kannywood a wannan lokacin, sannan kuma a wannan shekarar, babu yarinyar da ta kai Nana Firdausi capacity, domin ko fa ita ce dai ake ji da ita yanzu kaf Kannywood, cewar jaruma. To akan hakan ne dai wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha, ta fito ita ma ta tofa albarkacin bakinta akan abun da jaruma ta ce, inda fa Nana Aisha ta bayyana cewar gaskiya wannan shiga da jaruma fa take yi tana bayyana tsaraicinta, to don haka fa abin ba zai yiwu ba, cewar Nana Aisha. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Da na ce muku zan zo Sokoto, kun ɗauka wasa nake yi? A dukkan Kannywood, who is the biggest star now? Wanda ake ji da madara, amaryar da za ta sha dalma wannan shekaran.
Ta sha dalma miliyan 200 alaji a wuya.
Ya za mu zo Sokoto. Sannan kuma, baby, already dai mun riga da mun yi Dubai da best friend ina, so kin ga ke ma ba za mu yi Dubai da ke ba. Kin san ina za mu je? Ina ke so mu je? A'a, London ya mana kaɗan. Monaco za mu je. Monaco, alaji. So za mu muku videos mu daga Sokoto, sannan daga Monaco. Sannan kuma zan fito most beautiful girl a Nigeria. Na san za ku zaɓe ni, Arewa capacity. Sokoto! Welcome.
Hi. Maganan gaskiya, Jaruma was my fan. I like, ina son ta naturally, I like her. Ba zai zama ta saboda ina son Jaruma ba, ba zan ga magana abin da ta yi da ba zan faɗa gaskiya ba. To ni haka nake, duk yanda na kai da son ka. In kai ba daidai ba zan gaya maka, shine so din ni a wajena, a nawa mentality din shine so din. Da in na ga abin da kai ba daidai ba zan gaya maka, ni a nawa mentality din shine so. Ehe. So Jaruma. So ana cinta haka kika ce. Ko ita ma da aka giya mata wannan da kika yi wannan kalamai din tana ji. Ta ji kunya wannan kalamai din, ta kama baki. Din because she didn't expect it. Ba ta taɓa tunanin zaki wannan furicin ba. So maganin maganin mata da duk abin da kike yi da kika zama international, wanda yan kudu ko ina san ki, kin mutu ta wajen nan. Because ba sa yi da ke kuma. Sun manta da ke, sun manta da batunki, ba kya firkin nasu, ba sa yi da ke. Yanzu kin dawo arewa, da na ji kina cewa za ki zo ki contesting menene menene, kin san arewa za su zaɓe ki. Za su zaɓe ki, kin san su ai. Za su zaɓe ki, masu zaɓen ki. Amma gaskiya abin da kika yi a nan baki kyauta ba, ki dinga natsuwa. Ki be coming down, be coming down. Ki dinga natsuwa, ki dinga ba kanki natsuwa. Kanki ya cika fisga da yawa. I don't know. Maybe abin da kike sha ne. You have to have control of yourself. Inda ake fito stage za ki yi magana, ki dinga sanin me zai dinga fitowa a bakinki. Your mood of your dressing doesn't concern everybody, saboda kowa ya san aka kike dressing naki normal. Babu wanda ya damu da dressing naki. Amma kin ga maganin mata na da abubuwan da kika ya ga ya barki ko. Maganin mata ya yi rejecting naki ko. So look for something, ki nemi wani abin yi. Akwai sana'a kala kala wanda za ki iya yin shi, wanda kuma zai karɓe ki.
Ba wai abun kunya bana cewa okay, maganin mata, maganin mata. You are pushing, you are pushing, baya yi. So maganganun da zaki zo kina yi, kina yin shi da yan kudu nan, kowa sai ai kin ma kin faɗa da bakin ki a lokacin nan. Ba kya sayarwa yan arewa magani, ba kya musu advert. So za ki yi maganan batsanki, duk abin da kika ga dama za ki iya faɗa a kudu kenan. No problem, we don't have, ko da dai suna magana, amma lokacin da kin fito boldly kin giya ma mutane su gane ba kya talla, ba kya musu talla. To yanzu kin shigo cikin arewa, ki san irin kalaman da zai dinga fitowa a bakinki, ki san irin kalaman da za ki dinga yi wa matan arewa gaskiya. So kai ki zo kina maganganun da bai kamata ba. Ko ita da kika yi magana ana cinta ana wannan, ba ta expect wannan magana zai fito a bakinki ba. She was shocked. Ko dai ma da ta yi aure. To kin nuna kinin tana saye, ta daɗe tana saye magani mata a ninki kinin tana ruwa tana kaza. Abin da ki, that is the point you are trying to prove ga masu hankali da su gane me kike point da kike so ki proving a wajen nan kenan. So kin shigo arewa, duk wanda yake sayan maganin ki suna son sirri, ki dinga rufa musu asiri. Kar ki zo kina wannan surutun da kike a can ki ce da ki shi a nan da maganan batsan nan, dan ba za a lamunta da shi ba. Nobody will agree with that. So ki dinga natsuwa da ki magana kafin ki magana. Kika ga abubuwan da kike shan nan, kafin ki zo ki samu ya arewa, ki natsu da shan shi. Kin koma gida ki sha shi. In ba ki gama warkewa ba, ki koma asibiti, a je a kula da ke, a je a kula da ke a wajen nan ki warke. Saboda wannan magana da kike nan gaskiya bai yi ba. Kina so ki tara mata ki musu me? Ki koya musu yadda za su sha maganin mata suna ruwa suna kaza kaza kaza. Babu wanda baya iskanci ba, amma da Allah za nabi ki koya musu ɓoye sirrin da suke ɓoye. Wani kai ki zo kina nuna musu su fito boldly su yi magana, ba abin da zai faru. A'a, kai ki zo ki koya ma kanninmu da wanda ba su kai irin wannan matsayin ba rashin kunya. Duk abin nan ya balle a arewa ba zai kyau ba fa, saboda yan arewa ba su iya riƙe abu ba, su iya kama abu ba. In ya balle, abin da jaruma take so ta fara nan ba zai kyau ba, saboda yan kudu dai sun kita ne. She's not relevant a wajen. Kuma yanzu tana so ta shiga abin nan da na ga kina bin wanda ma ba su kai standard naki ba. Don wanda kike nan, wannan ba standard naki ba ne, kin wuce wannan inda kike nan. Saboda baya kai miki, you have to bring yourself down. Kuma look for business, ki nemi wani business ki a tsakiyar wayannan yaran da suke nan. Kin fi su, kin fi ƙarfin su, ba standard naki ba ne. Haka ta kare miki ne? Ah, what the fuck, haka ta kare miki? Wallahi da Allah da Annabi, in ya kare tsugunawa wada ba gajiya ba ne. In kika tsuguna da kanki saboda kina so su tayar da ke, ki san me zai dinga fitowa a bakinki. Maganan gaskiya ne. In ba ka da will come for you. Me too, I will definitely come for you. Maganan gaskiya, you won't like the outcome. Shine.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa Aminu J Town ya faɗa cakwakiya da tarkon 'yan TikTok bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne ke trending na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town, inda ya tattaki zuwa wannan talk show ɗin nan na IB Exclusive, inda fa da ya je ne fa IB Exclusive yake masa tambaya akan cewar wai me yasa ko kuma menene dalilin da yasa ya bar waƙa. To inda a take fa Aminu J Town ya yi batul kalam, inda fa ya ce duk mai yin waƙa fasiki ne. To akan wannan kalma da Aminu J Town fa ya faɗa, mutane da yawa suka fito suka yi ta zazzagin sa a TikTok, inda har ta kai ta kawo a cikin hirar da aka gudanar da Aminu J Town da kuma IB, inda IB yake tambayar sa kan cewar wai shin ina ya tsaya a karatun addini, inda ya ce ai izinsa 60. To akan wannan kalma da ya faɗa, ita ma dai ta sa mutane a cikin ruɗani. Masu sauraron mu, ku faɗa mana ra'ayoyinku akan wannan labari tsakanin Aminu J Town da 'yan TikTok. Sannan kun ji cewa jaruma ta ce Nana Firdausi ta fi kowace yarinya a TikTok da Kannywood capacity. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne ke trending na wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato jaruma O1, inda suka haɗu da Nana Firdausi a jihar Sokoto, inda fa bayan sun haɗu ne fa jaruma take magana akan cewar yanzu fa kaf TikTok da Kannywood babu yarinyar da ta kai ta capacity. To akan hakan ne dai mutane da yawa suka fito suke ta alawa da jaruma, domin kuwa fa shigar da ta yi a lokacin da suka haɗu da Nana Firdausi fa Ba ta tsarin addinin Musulunci. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.